Gashi to fa, tsiyan nasara sai za shi gida. Ganduje ya fara aikinsa kamar yadda ya faɗa. Ganduje. DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sayyan labarai, ba ma mu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, a saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sayyan labarai. Ba ma mu sai da zakara shine taken mu. Kamar yadda kuka sani dai, a siyasar Kano siyasa ce mai zafi, kamar yadda yake zuwa Abba Gida Gida ya ci zaɓe kamar yadda ya faru a jihar Kano. To an ce tsiyan nasara sai za shi gida, taken Ganduje kenan. To fa, Ganduje ya so maka taubarar tashi da kuma tsiyar tashi, a saurara a ji bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jiya ne dai aka yi taron gwamnoni sababbi da za su hau kan za su shiga gidan gwamnati da kuma tsofaffin gwamnoni wanda suke kai, domin a samu kyakkyawar fahimta da haɗin kai a tsakani. Amma sai dai a nan jihar Kano abin ya zo da wani mamaki, ta yadda shi wannan gwamna na jihar Kano, Dr. Umar Ganduje, bai je ba, bai tura ɗan saƙo ba, bai tura sakataren shi ba, ba mataimakin shi, ba kowa. Wannan ƙiyayya wata irin ƙiyayya ce? Gwamnati, Ganduje, ka tuna fa, ko da kujeran nan a gidanku ake gadon ta, shekara takwas takwas ake yi. Wallahi tallahi sai ka sauka ka ba mu wani, ko da a ɗan gidanku ne, ko a ce familin ku ce dai, shekara takwas takwas aka tsaga mata. In ka yi takwas ɗin da rai da lafiya, dole ka sauka. Kuma wallahi tallahi Ganduje, ko takarar neman primary election na kujerar gwamna kai da shi har abada, ko kana so ko baka so, dole ne ka sauka daga kan kujera. Abba ya zo ya hau kan kujera ya mulkinsa, wani ya zo ya hau, wani ya zo ya hau, ko kana so ko baka so, ko kana so ko baka so, wallahi tallahi kuma ya zama ma dole ka sauka. Wannan irin kiyayya ne a ce an Allah ya ba mu mutum mulki, ka yi murɗa murɗa ka koma, ka zo ka an ƙara zaɓe karo na biyu, shekaru sun zagayo, shekara 4 kamar kwana ne a gurin Allah, kamar minti ne kai, kamar saƙon ne. An ƙara zaɓe, ka ƙara faɗuwa, wanda ka tsayar ya faɗi. Shi dai Abban da baka so ka ba shi, Allah ya ce kai shi na ba mawa. To ya za ka yi, Ganduje? Ya za ka yi? Saboda haka Ganduje, ko ka je gurin taro ko ba ka je ba, ko ka san wanda zaka ba mulki ko ba ka sani ba, wallahi Ganduje ka sauka da kan kujerar nan. Wallahi sai ka sauka, tunda ba sarauta ba ce. Sarauta ce inda rai da zaman lafiya ake cewa sai ka rasu. To wallahi wannan sai ka sauka, shekara 8 ne. Dama mun gaya maka, ai mun gaya ma kamar kwana ce. Wallahi gashi lokaci ya zo. Gaskiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana, kuma wallahi ga magana ta kasance. Ya ce wata rana ku zuba musu ido, sai an samu ɗan Kwankwasiya gwamna a jihar Kano mai jar hula. Kuma gashi lokaci ya
To fa, turka shi kaji. To abin da yake faruwa tsakanin Ganduje da kuma sauran makarrabansa na siyasa. To wannan ne shugabanci a Najeriya, ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko baka kuka, dole ne ka sauka. Idan ma ka ki sauka, amma sarauta ne, wata rana akwai mutuwa. To jama'a, kar ku manta da kuna sauraron wannan labarurruka daga DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin kawo muku sahihan labarai.